Assalamu alaikum warahmatullah, barkanku da lokaci, da fatan kowa yana cikin lafiya. Insha Allahu yau za mu ɗora a kan yadda za mu dinga gane dukkan wani coin idan ya fito, ta yaya za mu iya gane token ya yake, ko kuma a daga ina ya fito, kuma wanne irin market cap yake da shi, wanne irin volume ne, da dukkan sauran abu a kansa. Ma'ana za mu fara kuma bincike akan coin ɗin za mu dinga siya. Amma kan mai ga cikin bidiyon nan ba, roƙonka nake, idan yau ka fara zuwa wannan channel mai suna Arewa Computer, don Allah ku yi ƙoƙari ku mana subscribing, sannan ku yi mana share ɗin bidiyo saboda kowa ya amfana. Wato liking da kuke wa bidiyo yana ƙoƙarin ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku ainihin manyan bidiyo ta za ku amfana. Idan ka lura a nan gurin ba, yanzu zan je in shiga market cap, zan fara mai bayani akan Wakanda Inu. Wato shin wai Wakanda Inu da muka siya legit ne ko kuwa scam? Kamar yadda gani title cewar legit ne ko scam, insha Allah za mu je mu shiga ainihin site a Chrome browser tamu ko kuma dukkan wata browser da kake amfani. Za ka je ka rubuta Coin Market Cap. Wato zan ba ku site wajen guda huɗu zuwa biyar a cikin wannan bidiyon. Kawai dai ka bi ni ka ga ta za mu fara gane cewar wannan coin din shin legit ne ko scam. Wato nan da kake gani nan shi ake kira da market cap na Coin Market Cap, ma'ana inda zaka iya searching akan dukkan wani coin da zaka siya. Lallai dole kafin ka fara shiga dukkan wani ainihin a platform ko kuma ka siya wani ainihin coins, yana da kyau a ce ka san daga ina yake, kuma ka san total supply nasa, ka kuma ka san market cap nashi da irin volume nashi da kuma dukkan abin da ke faruwa akan shi. Wato daidai na taɓa gurin searching ne da zan yi searching din ce Wakanda, sorry, Wakanda Inu. Wato wannan coin da nake ka gani title cewa shin wannan coin da muka siya zai ta iya yiwuwa ya zama wa scam ne ko gaskiya. To ka gama ina da problem na network, bari na sake resetting din network ɗina. Idan na resetting nashi, za ka ga yadda Wakanda zai fito. Za mu nemi bayanai, dukkan wani bayanai da wani dukkan abubuwa da kansa. Wato dukkan wani coin da kake gani a duniya, dole an yi shi ana zuwa nan site ɗin na market cap, a Coin Market Cap, ta yadda za ka iya mai gane ko menene a ciki, ta ya za ka yi ka fara siya, kuma ta ya za ka yi ka fara sayar da siyarwa a cikin wannan site. Dole ne duk wani coin in dai an yi listing nashi a harkar Trust Wallet, irin su wallet iri-iri, dole sai ka zo an same shi a irin wannan waje, saboda nan za a iya samun mai ainihin contract address nasa. So babu network ɗinmu ya riga da ya dawo. Yanzu bara mu je mu yi searching ɗin Wakanda Inu. Ta yadda muka yi searching ɗin Wakanda Inu a nan gurin, akwai wasu abubuwa da ya kamata mu duba da su ta yadda za mu iya mu gane me yake faruwa. Wato idan ka lura nan gurin ba, ka duba arrow na ga can gurin. So zan je in searching ɗin Wakanda, ka duba da kyau. Zan yi searching ɗin Wakanda Inu, sorry, bari mu typing Wakanda Inu. Idan muka yi typing Wakanda Inu a nan gurin ba, za mu samu, za ka ga logon shi ya fito. So kaga babu wannan logon, shine na Wakanda Inu, Wakanda Inu kenan. So bara mu shiga mai bincike akan wannan coin, saboda bai zai yiwu a ce muna ta siyan ainihin coins a hannun kowane guri ba mu san da kai na ya fito ba, kuma wani irin marketing nashi ake da wani irin abubuwa ake a cikinsa. Kar ka je kamar na ce scam ne ko legit, mun bincike za mu yi a nan gurin. Idan ka lura a nan gurin ba, akwai ran na wannan coin yana nan, za a gani 1,700 da wani abu za a gani. Akwai kuma ainihin listing yana nan 12,700 da wani abu. Sai ka tsaya ka lissafi a nan gurin. Abubuwan da za mu fara duba a nan gurin ba, za mu ga total supply ɗinsa da aka yi supply ɗin wannan coins nawa ne, sannan kuma coin ɗin a hannun mutane nawa ne suka riƙe, sannan kuma masu supply ɗin da suka yi, wanda suka riƙe da coin ɗin nawa suke da shi. A ƙa'idan dukkan wani coin ba, idan ka tashi zaka bar duba ba market cap nashi, zaka bar duba da total supply, sannan da kuma ainihin volume market nashi, da kuma yadda ake ana siyan sa. Wato shi wannan coin ɗin ba, duk wanda ya same shi, yawancin sa an same ta hanyar PancakeSwap, an yi amfani da BEP20 ba, ma'ana BEP20, an yi amfani da BNB network aka riga da aka yi token ɗin wannan da zaka iya kai me za a iya recharging naka. Sannan kuma an yi amfani da USDT da kuma ZT, duka dai guda uku nan su ne aka ta inda aka fi samu su. Amma ta inda aka fi ƙarfi aka fi samun wannan ta PancakeSwap ne, ma'ana mutane sun je sun yi amfani da PancakeSwap, sun yi swapping ɗin wannan coin a hannun masu shi. So abin da ke faruwa a nan gurin ba, bai yiwuwa a ce duka kowanne platform ya fito za ka iya ka je ka zara kuɗinka ba tare da ka san da kai na yake ba, kuma ka san menene a asalinsa ba, saboda an yi wannan ba ɗaya ba biyu ba, ana iya samun matsala. Amma da haka ba zai hana mu tsaya mai bincike a kan shi ba, dole sai mun tsaya mun yi bincike a kan shi. Shi yasa na fara muku da kan Wakanda Inu. Za mu fara bincike akan Wakanda Inu. Zamu yi a nan ba, binciken da zamu yi a nan ba, shi kan yana da matuƙar amfani, saboda me? Dole ka ga yanzu wannan ainihin total supply ɗin da aka yi akwai dala biliyan 1.700 da wani abu, ma'ana ta yadda aka yi amfani da mai USDT, sannan an yi amfani da BNB dala 2,000 dala miliyan 2.100 da wani abu. Sannan an yi amfani da mai USDT dala 777, dala 7,770 da wani abu. So abu mai mahimmanci a nan gurin ba, dole ne za mu zo bayan mun riga da mun san da me da me wannan network aka amfani da shi, ma'ana an yi amfani da BNB. Mutane suka iya canja BNB sai su samu wannan ainihin Wakanda su yi swapping da shi. So abin da yake faruwa a nan gurin ba, akwai self requirements, an ce maka kuma ce self supplier, ma'ana masu shi 90% yana hannunsu. Idan ka lura nan gurin ba, bari maka a misali a nan gurin, wannan gurin da kake gani a nan ba, sorry, bari ma misali a nan gurin, bari maka ja. To ka gane mai da blue ɗin nan ba, so total supply din duka yana hannun masu Wakanda Inu. Ma'ana a ka'ida nan gurin da yake 100% ya kamata a ce bai fi 30 ko 40 ba a ka'ida in zaka sa kuɗinka a mai cikin platform, ma'ana ko wani coin zaka saya, ka zo ka ga me self supplier din, ma'ana wanda suke da supply din wannan coin, kada ya yawa a hannunsu, ya kasance a hannun mutane yake da yawa. So idan ka ga yana nan a 50 ko 70, kaga yanzu nan ma 90% na hannun wannan coin yana hannun waɗannan mutanen, yana hannun Wakanda, masu Wakanda da suka ainihin supply na total supply ɗin. Ka gani nan kamar kusan miliyan 1000 zan ce maka, gashi na a sama za ka gani market cap nashi. So amma in za mu zo mu duba mu ga background na wannan coin yanzu, bara mu gani. Idan muka ce za mu duba a nan gurin ba, yana da kyau a ce mun gane total supply ɗin wannan mai duka dai da yadda aka yi total supply nashi. Kuma a tsarin da za a yi bincike nan dai gaskiya za mu ce wrong, amma ba kuma zai haka ne zai iya nuna maka cewar a scam ne. A yana da kyau a ce dukan ko da ma menene yasa, saboda ni kaina da kake gani ina da Wakanda, na kuma riƙe Wakanda. Amma yanzu zaka irin wannan platform, ka ga nan volume market cap na ka gani me ya ma nuna maka da alamar mai alamar error. So abin da ake so in zaka yi sa manyan kuɗi a cikin coins, ka tabbatar cewa ka duba market cap, ka duba mai total supply. Me ake nufi da total supply? Wancan total supply a gane nawa ne aka yi supply ɗin shi. To kuma yawancin nawa da aka yi supply ɗin yana hannun waye? Yana hannun wanda suka yi shi, ma'ana mai shi. Ya kasance idan har zaka sa manyan kuɗi, in zaka duba market cap, so ga duba total supply, za ka ga bai irin 30%, 70, 30%, 20%, 10, 50%. Yawanci 50 bai da wahala ma ka samu manya. Kaga nan gurin duba ka gani wa volume market cap nashi, ka gani, da kuma normal diamond market cap nashi, kaga gaba ɗaya sai a hankali. So amma ba wai na ce maka wai abun nan zai zama scam ko kuma haka ba ne. A'a, binciken da zaka yi dai akai dole ne dai sa ko da na siya ka siya, dole ne mu baka shawarwari, saboda kar ka je ka siya abun da wata ran za a barka da nambobi kana ta jin ɗumi da nambobi. In ka lura a nan gurin akwai abubuwan da dama da na nuna maku a nan gurin. Wa ma'ana idan ka lura a nan gurin ba, dole ne ka ga akwai total supply ɗin nan, ga yana mai da shi blue ya koma mai, dole mutanen sun mai da shi a hannunsa yake. Kaga ba a hannun mutane ke ba. Isa ya kamata a ce duk lokacin zaka siya wani coin ka tabbatar da kayi bincike, kayi research a kansa kafin ka saye shi. Kuma wannan abin da na nuna muku ba wai na nuna muku don an ce muku wai abin ya zama scam ba ne, a'a. Hakan da na muku yana da kyau a ce kowanne coin za mu siya a ce mun san da kai nake, kuma mun san meye market nashi, mun san meye supply nashi. So duka duka na kamo ƙarshen wannan bidiyon. Kuma duk wanda bai riga da ya sani ba, lalle ya dinga zuwa CoinMarketCap, lalle ya searching akan duk wani coin da yake so ya siya. Ta nan ne zai iya gane wannan coin din legit ne ko scam. Wato dai yanzu muna masa kyakkyawan zato, saboda wannan coin din duka duka bai kai wata, bai kai kwana irin 50 ko in ce muku ko wata ɗaya ma bai kai ba. Amma ba laifi ya ɗan taka rawar gani sosai ta yadda mutane suka dinga siyan sa. To amma yana da kyau a ce dai idan za ka yi holding ɗin irin wannan coin, kada ka wuce ka saka $100, irin su $50 da dai iya ƙarfin ka, kada ya haura $100, saboda ko da an samu problem ba za ka ji komai ba. Duka duka na kamo ƙarshen wannan bidiyon da kan nake cewa sai kun ji ma bidiyo na gaba. Arewa Computer sign out.